In ka ɗauki abin gabaki ɗaya, shi ne zai cutar da 'yan Najeriya, musamman mu musulmai. Saboda addinin Musulunci shi ne addinin da ya fi yaƙi da auren jinsi na mata ko na maza, kuma shi ne ya fi yaƙi da cewa ba za a haihu ba. Saboda kamar yadda ɗauko waccan magana ta cewa ana yi ne don a hana haihuwa. Kaga idan namiji ya auri namiji, tsakaninsu ba haihuwa, saboda yadda Allah ya tsara za a haihu ga mu irin jinsunan mu na yanzu. So in suka yi suka ce za su yi harkar su, Hizba ba za ta tafi tana farautar su ba. 'Yan sanda ko Karota ba za ta suna farautar su ba.
Sai dai a zuba musu ido kawai.
Shi ne ai ka yarda in ka yarda da doka, amma misali nake gaya ma, shi ne ba ƙyamata. Ai kalma a diflomasiyya ana sa ta wacce ta haɗa abubuwa da yawa, kada ka ƙyamace su. In ka kama su ka ce za ka yi musu, za ka kai su kotu ko caji ofis, ka ƙyamace su don me?
Za su nemi haƙƙinsu.
Very good. Saboda haka zai zama to dokokin da muke da su a kan wannan ba za su yi amfani bayan kuma waccan dokar ba ta kore su ba.
Honorable Muktar Gora, ka taɓa kasancewa a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Akwai abubuwa da suke ɗaukar hankali a halin yanzu a Najeriya a kan batun sanya hannu a doka da ake cewa tana da sadarori guda 103. A ciki kuma akwai batun auren jinsi da 'yancin mata da dai sauran ƙudurce-ƙudurce da suka shafi gudanar da ayyuka da ba da jari da sauransu. Ana zargin cewar gwamnatin Najeriya ta sanya hannu a wannan doka da za a ba da dala biliyan 150 ga dukkan, wato idan gwamnatin Najeriya ta sami, kuma ana zargin ta sami. Daga baya majalisar wakilai ta ce a zaman ta cewa ta dakatar da wannan al'amari zuwa wani lokaci. Ka zauna a zauren majalisa, shin dama akwai abin da zai zo daga yarjejeniya daga wata ƙasar ba tare da an kawo gaban majalisa an yi muhawara ba?
Gaskiya ba shi da wannan iko, amma kafin shiga wannan ma mu san shi wannan da rigimar da ake, menene manufar yin abun. Bayan yaƙin duniya na biyu, shine 1947, yammacin duniya suna ta tunani da hasashe na abubuwan da za su ƙirƙira ko su samar wanda zai rage haihuwa, musamman a ƙasashen da suke na musulmai ne. Saboda yake ake haihuwa, yawan da ake na haife-haife yana fin abincin da ake samarwa. Misali, bai fi a samar da abincin mutum 10 ba, kuma sai a haifi mutum 30. Wannan ta sa sun ɗan shigo da abubuwa da yawa kamar magunguna da ake sha na hana ɗaukar ciki, wanda namiji zai sha ko mace, kamar kwaroro da ake sa na namiji ko na mace wanda zai hana ɗaukar ciki. Haka dai aka yi ta yi, aka yi ta yi, har aka zo aka yi mashin wanda mutum zai kwanta kansa ya ji kamar da mace yake, ko namiji zai mace za ta kwanta kansa ta ji kamar da namiji take. Har zuwa wannan gaɓar na ganin cewa wannan ce za a sami sauƙin yin wannan. Tunda shi wannan misali ba za a ƙyamace su ba, dokar take cewa ba wai gidigar ta ce abun nan ba, doka abin da take cewa ba za a ƙyamace su ba. Ma'ana mutum ya ce zai yi, in namiji ya ce zai auri namiji, to kada a ƙyamace shi, in mace ce za ta auri mace, kada a ƙyamace ta. Misali ka ga mu a Musulunci, ƙyamatar da muke har doka ma Musulunci na cewa in za a yi wannan abu ga hukuncin da za a yi. To in ka ɗauki dokar kamar tana kore wannan ne. Haka ita ma mace. To za a ga duk tunaninsu ya tafi ne kan rage haihuwa, kan tunanin da Thomas Matthew ya yi a kan tattalin arziki, musamman kan ƙididdigar mutane, population. Shi yana ganin cewa sai an ɗau matakai da yawa, abincin da ake fitarwa na mutum 10 ana haifar mutum 30, to akwai hatsari a gaba. Tunaninsa yana tafiya ma akan cewa ƙasar ma ita kanta mun yi nauyi, za ta iya rubtawa. Amma wani ɓangaren kuma na tattalin kamar Adam Smith da Ricardo, su kuma suna cewa yawan gwargwadon yawan hannunka a gona ko a kasuwa, gwargwadon yawan arzikinka. Saboda in aka ce yawan gandunka da kake da shi na yawan mutane a gandunka, in an fita gona za a ga cewa gwargwadon yawan gonar da kuke noma, gwargwadon yawan arziki da kuke kawo na amfanin gona.
Haka ko yanzu in ka auna yawan 'ya'yanka ma aiki ne, yana tafiya da gwargwadon yawan taimakon da zai dinga shigowa gidanka, ko kuma yawan hannunka a kasuwa yana tafiya da gwargwadon yawan da za a riƙe ka. Su kuma shine tunaninsu, mutane ba su da yawa, to zai zamanto ba za su iya ci da kansu ba, su iya amfani ba. Za a ga wannan abubuwan guda biyu su aka dinga aunawa aka zo wannan gacin. To in ka duba 2011, wasu da wakilai ta tabbatar da wata doka ta hana auren jinsi a Najeriya, ko mace ko namiji. Sannan kuma a 2013 majalisar dattijai ta yarda da wannan. 2014 shugaban ƙasa Goodluck ya yi doka, wannan dokar kaga ta tabbatar da wacce muke ta penal code a arewacin ƙasar nan ko ɓangaren musulmi. Penal code ita ce dokokin da muke da su na shari'a. To babu wata doka da za a yi a duniya, ko tsakanin ƙasa da ƙasa, ko tsakanin ƙasa da wasu ƙungiyoyi kamar wannan, akwai ƙasashe a ciki, akwai ƙungiyoyi a ciki, da za ta tura dokar da ake amfani da ita a gida. Sai dai in majalisar dokoki ta ƙasa ta tura wannan dokokin na gida, sai ta samar da wannan dokar ta ƙasa da ƙasa, kamar wannan dokar da ake rigima a kai. Kuma ba za ta tabbata ba sai majalisar dokoki ta sahale mata. Gwamnatin tarayyar Najeriya a tsarin mulkin Najeriya ba ta da ikon da za ta shiga yarjejeniya tsakaninta da wata ƙasa, ko Nijar ko Ingila ko Amerika, ko kuma da wata ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko ECOWAS ko Commonwealth ko waye ko wata ƙungiya, to sai majalisar dokoki ta ƙasa ta yarda da wannan dokar, kuma an yi karatu na ɗaya, na biyu, in ta tsallake ya dawo na uku ta yi passing ɗinsa. Wanda mu a idonmu ba a yi haka ba. Wataƙila su majalisar tarayyar wakilai da na Senate sun san wannan, a ɓoye aka yi, ba mu sani ba. Yanzu ne suke fitowa suke cewa, kuma ba duka ba, suke cewa wannan abun ba su san shi ba a matsayin mutum. Har yanzu majalisar dattijai, a matsayin ta majalisar dattijai, ba ta yi furucin ba ta san dokar ba. A matsayin majalisar wakilai ba ta yi furucin ba ta san wannan dokar ba, har yanzu da ake magana. Sannan ita kuma tarayya a baya an samu gaɓa-gaɓa da za ka ga cewa sai ka rasa to me ake nufi. An samu gaɓar da ake cewa wasu ministocin sun yi furucin an sa hannu, amma daga baya suka ce wannan abin da ake kuka da shi na 'yancin mata da kuma rashin ƙyamar auren jinsi an cire shi. To in kai tambaya a nan Najeriya, ɓangaren Najeriya aka cire wa sauran ƙasashen sun yarda da shi, ko ko gabaki ɗaya aka cike da kundin dokar wanda ya shafi kowace ƙasa? Sannan na biyu, akwai gwamnoni na jihohi da suka ce ba su goyi bayan abin da wannan gwamnatin tarayyar ta yi ba, kuma sun ba sa tare da wannan tsarin. Daga ciki na saurari labarai ranar Litinin, na ji gwamnatin jihar Kano ta ƙaurace wa abun ta furucin kwamishinan yaɗa labarai nata. To idan ba rami, me ya kawo a kaucewa rami?
To amma cewa mun ba ganin duka gwamnonin da suka kyamaci abun ba gwamnoni ne na jam'iyya mai mulki ba ta APC, tunda kamar gwamnan Kano da gwamnan Plateau da su ƙarara ma suka fito suka ce ba za a yi ba kuma ba sa so, ba daga jam'iyya mai mulki suke ba.
A'a, wannan to ai misali wannan ya rage ne ruwansu. In ka ɗauki wanda suke kukan ba su sani ba 'yan majalisa, in ka ɗauki wani sanata daga Borno wanda shi ne na jam'iyya mai mulki, sauran sanatocin da suke magana ba lallai na mai mulkin ba ne. Ai ba ana maganar jam'iyya ba ne a nan. Ana maganar gwamna irin na Kano ya ce bai gamsu da wannan abun da gwamnatin tarayya ta yi ba. Shi ne nake ce ma to in wannan furucin da gwamnatin jihar Kano ta yi ba zai yiwu ta yi shi ba in ba tana da masaniyar cewa wancan abun tabbatacce ne. Ka gane abin da yake nufi?
Ba ina ce ma abin da Daily ta buga, Daily Trust ta buga gaskiya ba ne. Abin da gwamnatin tarayya ko kuma ministocinta suka faɗa da farko suka ce an sa, daga baya aka ƙaryata, daidai ne ba, tunda duk ba wanda na gani gashi a gabana na karanta na ita kanta dokar bare in tabbatar da ita. Amma gwamnoni wanda suka ƙaurace wa abun ba su da masaniya abun, ya za su ce sun ƙaurace? Ka fahimci ko abin da yake faɗa?
Na fahimta.
Very good. To saboda haka za a ga cewa in ka ɗauki abin gabaki ɗaya shine zai cutar da 'yan Najeriya, musamman mu musulmai. Saboda addinin musulunci shine addinin da ya fi yaƙi da auren jinsi na mata ko na maza, kuma shine ya fi yaƙi da cewa ba za a haihu ba. Saboda kamar yadda ɗauko waccan magana ta cewa ana yi ne don a hana haihuwa. Kaga idan namiji ya auri namiji, tsakaninsu ba haihuwa, saboda yadda Allah ya tsara za a haihu ga mu irin jinsunan mu na yanzu na bayan magana Annabi Adamu da Annabi Isa, daga wannan zuwa yanzu ta hanyar a sadu namiji da mace ne. To namiji in suka yi aure maza biyu suka ce ba za su haihu ba, duk wanda yake son ya samu zuri'a, ɗa ko ‘ya tsakaninsu, sai dai a samu mutum na uku wacce za a haɗa maniyyinsu da maniyyin ta tai goyo ko a ba wata tai goyo, abin da aka haifa sai ya karɓa. Haka ita ma macen, in suka yi aure mace da mace, to ba haihuwa tsakanin, sai dai kowacce suna son ɗa ko ‘ya, sai a samu namiji sai a sai maniyyinsa ko kuma a yi amfani da maniyyinsa, sai ita wannan matar ta goyo ko kuma ta ba wata ta mata goyo, shine sai a haifi ɗa biyu ko uku. Saboda sun fahimci da irin wannan gwaroron roba, shan magani waye baya gamsar da su, sai dai an fito ta wannan
Hanya.
ƙin Allah muraran shine ake za a iya kaucewa ga baki ɗaya, ɗaya ake so ko biyu shine a samu. Kuma a tarihi da yake tafiya na musulunci na duniya, duk inda aka yarda da wannan dokokin za a ga cewa to gabaki ɗaya nutsar da duniyar ake yi. Wataƙila shine abin da malamai suke cewa ko kuma wasu wanda suke cewa ƙarshen duniya ya zo. Tunda in aka ce an tabbatar da irin wannan, za a ga kuma me ya rage? Ba abin da ya rage. Saboda haka doka ce wacce ita gwamnatin tarayya take tsaka mai wuya. Ta kasa fitowa ta gaya mutane cewa ita ga dokar da ta sa wa hannu a gani, ga kuma dokar da aka ce ta sa wa hannu da wacce ita ce 'yan Najeriya mu za mu gamsu mun karanta mun gani wacce ta sa hannu da wacce kuma ba a sa hannun ba.
Amma ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na gwamnatin tarayya shi Bagudu ya ce eh, tabbas sun sa hannu, amma a iya sadarar da za a samar da ayyuka ga 'yan Najeriya.
A karatun da na yi, a siyasar da nake, ba haka ba ne.
To.
A zaman majalisa da na yi, shi ne can na gaya ma cewa shekarun da baki ɗaya su aka sa hannu, ko kuma a ƙa'idar da aka yi an ware wani ɓangare aka ce ita Najeriya 'yar gata ce, wannan kar ta sa hannu, wannan shekara an cire mata, amma duk sauran ƙasashen duniya ba a cire musu ba. Ai shi gwaranci.
To.
Ka gane abin da ake Yawwa, babu wata doka da za a zo a ce daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙasashen duniya su haɗu za a yi ta, wata ƙasa ɗaya ta ce ba ta yarda da wani ɓangare ba, a cire wannan saboda wannan ƙasar, kuma dokar ta tafi daidai.
Kamar ya gwaranci?
Na zauna majalisa, mun zo ina sport, ina kwamitin wasanni. Aka kawo mana wata doka da za mu yarda da ita ta FIFA. Sai muke da observation cewa ba mu yarda ba akan kaza da kaza da kaza. Sai aka ce FIFA in ta yi doka tana shafar daidai da mutumin yaran da suke bal da tsumma. Idan FIFA ta yi dokar ta ce daga sama in ta taho ta zo Najeriya, daga Najeriya ta tafi jihohi, daga jihohi ta tafi ƙananan hukumomi, daga ƙananan hukumomi ta tafi kulab. To kulab ɗin ko na wasan
Football ɗin tsumma.
Tsumma ne, wannan dokar ta hau shi.
Za ga kana so ka naɗa wani a shugaban sport na jihar ka ko na ƙasa, in aka duba dokar FIFA sai a ce ba zai riƙe ba. Saboda me? Waccan dokar ta ce sai mai iri kaza, mai iri kaza, mai iri kaza. Wannan dokar daidai take da waccan. Babu wata shekara da za ka ɗauke a wata doka ta duniya saboda wata ƙasa, babu ita. Ai na zauna majalisa, na zauna kuma Interparliamentary Union. Kamar yanzu wannan dokar a Interparliamentary Union ban sani ba, amma na san za a kai musu. Shugaban majalisar sanin ne yake shugabantar mu. Sau biyu a shekara muke ana zaɓen ƙasa a ce a nan za a yi, wani lokacin a ce ƙasa kaza. Idan kuka je duk abin da suke na wasu abubuwa na dokoki na duniya, musamman in ya shafi Majalisar Ɗinkin Duniya ko irin wannan ƙungiyoyin da suka haɗa ƙasashe, za a kawo wannan majalisar Interparliamentary Union a ce a duba shi. Idan muka duba shi muka gamsu da shi, sai a ce to kowace ƙasa in ta je ta yi passing ɗinsa a matsayin doka. Mu biyar da aka ɗauka daga majalisar wakilai da biyar da aka ɗauka daga majalisar dattijai, kowannen mu ya je sai ya gabatar da rahotonsa, sai ya ce amma mun yarda da doka kaza da doka kaza da doka kaza, amma majalisa ta duba ta gani ya za a yi. Idan aka duba aka ga an passing ɗinsa, shugaban ƙasa aka koma mai ya sa hannu, bayan wata 6 mun kuma ce doka kaza da kaza da muka je da ita an yarda da ita, amma kaza da kaza an samu wani observation ko kuma ana da jayayya kan kaza da kaza, ta ko ba a fahimta ba ne, sai a kuma tattauna shi a wannan wajen. Ina fatan ka gane, a majalisa haka muke yi. Saboda haka ba wata shekara da za a cire daga ciki, ko dai a yi duka ko kuma a fasa, ko kuma ga baki ɗaya ba Najeriya ba, a ce wannan shekarar ga baki ɗaya an ɗebe su daga wannan kundin dokar. To da ministan haka ya ce, to sai mu yarda da shi. Amma ko sun yi sun sa hannu ko sun yarda da wannan dokar, ba za ka zo kana shari'a a Najeriya ba, a kotunan mu na shari'a ce za a ɗaura masu irin wannan tunanin, a ce ana ƙyamatar su, wannan dokar ba za a amfani da ita ba. Ba alƙalin da ya sai haka, saboda yana da doka a gabansa wacce ta hana waccan. Sai majalisar dokoki ta zo ta warware wacce aka yi.
To, akwai matsala da yake.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka majalisar tarayya ya kamata ta sake tunaninta, ta zauna da wanda ya kamata ta zauna da su. Ba maganar wasu sabo ce nan. Ka gane? Ta zauna da manyan masana wanda za su ba ta shawara a kan abu. Kuma ni na san cewa ba dala biliyan 150 za a ba Najeriya ba, ba za a ba ta ba. Ta ci sa'a ta samu dala biliyan 5 a wannan cacar da aka tafi. Saboda kuɗi ne aka Ba game ba ne, yanzu ba buga ake ba.
Kamar yaya?
In an ce an yarda ba shi ba ne ta haye inda aka ce ba a yarda ba ta zama haka take ba, ka ci ko ka faɗi.
Ma'ana kuɗin da aka yi roman bakan ma kenan ba lallai su
Misali kuɗi ne aka yi roman baka, wancan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza, wannan ƙungiyar ta 'yan luwaɗi sun ba da kaza, ta 'yan maɗigo wancan sun duk wannan sun harhaɗa, sai aka ce a ƙasa akwai biliyan 150. Ko ba shi ba ne aka ce? Da aka ce a ƙasa akwai biliyan 150, ta aka yi wata ƙasa guda ɗaya za a ba? A tambaya ne, duk ƙasar da ta yarda daga ciki wani project ne daga ciki za a raba. Sannan idan kuma wani lokaci ya zo nan da shekara ɗaya ne biyu, abin da aka ce a yi an yi, sai a kuma tanada wannan kuɗin, kowa kuma sai ya yi pooling, sai ya zuba. Wanda ita Najeriya in aka fara da ita ta yadda, ita ma an zo da wasu an ce ta ga gudunmuwa, saboda kama kama ne. Duk ƙasar da ta yadda ita ma gobe za a iya cewa ina gudunmuwarta. Ai ba wai mutanen da suka haɗa kuɗin iya su kawai ta tsaya ba.
Shi wanda ya shiga zai
Kamar Millennium Goal ne. Ina fatan ka fahimce ni, kowa za a ce ka percent ɗinsa. Amma a wancan da jan hankalin mutane ake, sai aka ce ga su an tara. Kuma da aka tara ɗin nan an ce za a yi kaza, za a yi tituna, za a taimaka wa noma, za a taimaka wa nishaɗi, za a taimaka wa, za a taimaka wa waye. Kuma wa'annan mutanen Na auren jinsi ka a ƙyamace su, kada a yi musu ƙyamata shine kada a yi hukunci a kansu.
In sun yi shi kenan.
Yawwa, kada a yi hukunci a kansu. So in suka yi suka ce za su yi harkar su, Hizba ba za ta tafi tana farautar su ba. 'Yan sanda ko Karota ba ta suna farautar su ba.
Sai dai a zuba musu ido kawai.
Shi ne ai ka yarda in ka yarda da doka, amma misali nake gaya ma shi ne ba ƙyamata. Ai kalma a diflomasiyya ana sa ta wacce ta haɗa abubuwa da yawa, kada ka ƙyamace su. In ka kama su kace za ka yi musu, za ka kai su kotu ko caji ofis, ka ƙyamace su don me?
Za su nemi haƙƙinsu.
Very good. Saboda haka zai zama to dokokin da muke da su a kan wannan ba za su yi amfani bayan kuma waccan dokar ba ta kore su ba.
To amma idan jiha kuma ta ce ita za ta yi aiki da dokar ta ta haramta ba?
Ta waccan dokar, ai abin da ya sa a 2014 muka yi ta kokawa aka yi wannan dokar. Ai ka ga ita dokar da Goodluck ya sa hannu daɗa tabbatar da penal code ta yi.
Abin da aka yi na
Da ba ka da wata doka ta ƙasa akan wannan auren jinsin da luwaɗi da maɗigo. Misali, dai wanda muke amfani da su yanzu kaga dokokinmu ne na musulunci akan wannan abubuwan da ake. To amma wancan dokar za ta iya korar su, so za a iya zuwa yanzu a yi ‘yan sanda su kama ko zuwa a ce an ƙyamace su, ‘yan human rights su fito a ta shari'a da su, a ce ma kotunan za ta ikon dubawa saboda ba dokar. Amma da ake wancan dokar ta Goodluck wacce ya ce shi a matsayinsa na Kirista al'adarsa da addinin Kiristanci bai yarda a yi ba, kuma ‘yan uwansa musulmai su ba su yarda ba, shi yake sa hannu a wannan dokar ya tabbatar da ita. To wannan dokar da ya sa hannu ba wata doka ta zo daga waje ta kore ta. Ka ita kuma a dokar ka ɗauke ta ta gama gamsuwa da wannan dokokin da muke yi. To sai aka ce za a kawo wata kuma za ta kori dokokin da ta kuma tabbatar da su. Ai abin da ya sa aka yi maza aka ce a yi doka ta ƙasa kan ma za a dinga cewa ai jiha kaza ce take, jiha kaza ce take yi. So ba za su samu nasara ba akan wannan. Majalisar dokoki abin da ya kamata ta gaya mana shi ne ita ba ta ba wannan doka ba wai ɗan majalisa ya faɗa ba, majalisar dokoki ta gaya mana cewa ita ba a kawo mata ta yi doka a kan wannan abun ba, ba ta sa hannu ba ta sa halewar gwamnati ba, kuma ta ƙaurace daga kai, ba su san wannan dokar ba. Saboda haka wannan shine hankalinmu zai kwanta. In kuma gwamnati ta kawo musu yin wannan dokar, to ya zamanto sun yi jifa da ita kamar yadda ƙasashe wanda ma ba na musulmi ba suka dinga jifa da ita.
Ciyaman, mu koma batun halin da ake ciki. Bayanai suna ta fita cewar 'yan Najeriya daga jihohi 36 da birnin tarayya Abuja suna shirye-shirye ta ƙarƙashin ƙasa domin fitowa a yi zanga-zanga ta ƙasa bai ɗaya akan halin kunci da ake ciki. Kwana 2 da fara fitar waɗannan rahotanni, sai kuma aka ji gwamnatin tarayya ta ce za ta sahale a shigo da kayan abinci da ya haɗa da shinkafa, masara da alkama, kuma babu kuɗi na duti ga waɗanda suka shigo da shi tsawon kwana 158, kamar yadda rahoton ya ce zuwa lokacin da 'yan Najeriya za su girbe amfanin gona. Ya ka kalli wannan batu? Shin za a iya cimma buri akan wannan batun ko ba a yaudarar 'yan Najeriya ce shi?
A'a, idan gwamnati da gaske take za ta iya cimma burinta. Ai maganar shi ne kamar wani malami da na gani daga Sokoto da yake cewa wannan ƙuncin da aka sa 'yan Najeriya ba magana ka ce Allah. In ana so a warware yau a ce an dawo da subsidy na mai. In ana so a warware yau a ce an rage kuɗin fito. In ana so a warware da abin da mutane suke buƙata da su a samar da su da yawa. Shi ne maganar. Idan da gaske gwamnati take yi, wannan duty da za a sa an cire, kaya da za a shigo da shi ƙasa, kayan abinci za a shigo da su an shigo da su, sannan kuma an sa tsaro. Ba ka zo ka shigo da kayan abinci ba, su wanda aka ba kwangilar suka shigo da shi. Mutum an ba zai shigo da tirela 200, ya shigo da tirela 50, ya juyar da ita ta koma wata ƙasar guda 150 ɗin duk ana a Najeriya.
Kuma ya amfana da wancan tallafi.
Ƙwarai da gaske da wancan tallafin An ba shi ne kamar ka ce in a da ne import license zai shigo da tirela 200, sai a shigo da guda 50 Najeriya, sai a karkata guda 100 ko 30 Burkina Faso ko Ghana ko Benin Republic. Yadda aka baka 200 ta shigo, 200 ga ta ta zo, kuma ina ta zo? Dry port Kano guda 100 za a kawo, guda 100 ta zo. Guda 50 dry port ɗin Enugu za a kai, ga ta ta zo. Guda 50 ta Lagos za ta shigo, ga ta ta zo. Sannan kuma a sa tsaro wajen fitar su, kuma a sa alama kamar da National Supply Company. Idan ka sa alama, duk wanda aka gani a wata kasuwa a wata ƙasa, to gwamnati ta bincika wa ya kai, kuma ta masa hukunci a fili ba a ɓoye ba. In aka yi hukunci a ɓoye, zancen banza ne. Da haka duk wani rigimin da ake Najeriya, kashe-kashe, sace-sace, da abin da ya hana abin da musulunci ya ce a yi, kawai mutum ya sata a idon mutane a sare ma hannu, ya yi kaza, ya yi kaza, hukuncin kisa ya kama shi, a tara mutane a kashe shi, shi yake hana a yi laifi. Inda gaske wanda take abu ne mai kyau, za a amfana, kuma kada a ce iya wata kaza ko kuma iya a gama girbi. Duk wannan wani abu ne kuma wanda za a ga cewa an tanadi wani abu wanda kuma za a daɗa wahalar da mutanen.
To amma ba kana ganin cewa rashin amfanin gona ba ne akai aka girbi an samu wadata shi?
Ba rashin amfanin gona ba ne, rashin sa ba ne Alhaji, ba rashin sa ba ne. Ina fatan ka fahimci.
Ma'ana dai a bar abun ba maganar a ƙayyade wai sai an yi girbi gona a Najeriya.
Yawwa. Misali, a fiye da ne a baya ko da ku mun yi cewa a kafa wata hukuma ne su tambayi ne da yin kafa Nigeria National Supply Company. Ƙarancin abinci aka samu a ƙasa, fari aka yi a 1970, 1973. A lokacin ƙasa ba yadda aka yi, wannan farin sai da ya shafi Najeriya har wajen 76 aka kafa National Supply Company.
Kuma wajen lokacin ga
Wannan farin shi ne 73 da wayan mu, Alaji, da aka yi shi, aka yi National Supply Company, duk abin da kake da buƙata da shi na madara, na biskit, na alawa, na fulawa, na shinkafa, na sukari, na taliya, na komai, wannan kamfani yana shigo da shi. Sai da aka sauran kamfanuka suna shigo da nasu. In suna sai da madara naira kwabo 10, shi sai a sai da ita kwabo 4, kwabo 5. Amma zaɓi ne naka. National Supply za ka sha kwabo 5, ko wanda wasu kamfanukan suka shigo da shi kwabo 10 za ka sha. Ka gane? Wanda ka ga mutane na wannan kwabo 5 ɗin za su tafi, musamman a yanzu da abin da ake nema a cika ciki da arha ba da tsada ba.